Sallama wata mata kawai ta zo gidan Nana Aisha. Nana Aisha ta ce na ga abin mamaki. Ta taho da yara ƙwaya biyu, su biyu mata, yara ne ƙanana. Ta zo tana neman taimako wajen Nana Aisha, sai Nana Aisha ta ɗebo dabino ƙwaya uku sai ta bata. Dabino ƙwaya uku ta bata. Kaga kenan ita ɗaya, sauran yaran wa ɗaya. Sai ta ɗauki ɗaya ta ba wa ‘yarta ɗaya, ta ɗauki ɗayan ta ba wa ‘yar. Malam dandana yaran suka jajjefa a baki suka cinye suka haɗiye, wanda za ta ci sai suka mata haka ta ba su. Nana Aisha tana ta kallon bawan baiwa Allah, tana ta kallon abin mamaki. Wanda za ta sa a bakin kawai sai ta raba shi, sai ta raba shi gida biyu, sai ta ba wa wannan ɓari ɗaya, ta ba ma wancan ɓari da ita kuma ta haƙura. Nana Aisha da manzala sallallahu alaihi ya dawo sai take ba shi labarin abin da matar ta yi. Sai manzala ya ce kuma ta albishir da samun rahama da aljanna dalilin abin da ta yi. Tausayi da jin kai da ta yi wa yayanta. To ka gani wannan uwa ce kaɗai take iya wannan lissafin, ta haƙura da abin da za ta ci kai ta baka. Amma ba wani a duniyan nan wai don saboda kai haƙura da abin da zai ci ta ya baka. Ita uwa ke wannan lissafin. Kuma wallahi ko shekara nawa ka kai ba ta gajiya da baka abinci.
Wannan ya tuna min. Na dawo wurin ka.
Ga abincinka. Baka girma. Ita kaɗai ne wanda take ganin cewa kai baka girma ba. Da haka yanzu sai ga yaro ya shekara har 30 a gidansu ana ba shi abinci a gidansu. Mahaifiyar shi tana ajiye mishi abinci har 30. Wani ma har ya wuce 30 a gidansu har yanzu in dai bai yi aure, in ba aure ba, har yanzu abinci ake ba su a gidansu. Ta amma sai ka ga su kuma a daidai lokacin da za su tsufa din, shekarun da za su yi da kai bai da yawa. Ƙarƙari ka shekara 10 da iyayenka ko 15, kayi yawa yayi yawa kenan. To amma sai ga a wannan shekaran mutane ba sa iya sacrificing ga iyayensu. To shine mala ya ce to a nan nawa aka yi wanda ta yadda ta ɗauki abin da za ta ci ta miƙa maka. Da haka in ana cin abinci sai a ce kun ƙoshi, in ba ku ƙoshi ba a ƙara muku, sai a ƙara ƙarawa har sai an ji kun ƙoshi. Da haka nata nema lokaci za ta raba gida biyu ta zuba ta baku wanda ya kamata ta cin, ko kuma ta san za ku ƙara nema. To duk wannan sacrifice ɗin da uwa ta wa 'ya'yanta bai cancanci a ce 'ya'yan nan sun ji tausayinta ba. Mala ya ce wasayyarat hajaruha laka mahadan, nan cinyoyinta suka waye gari suka zama maka shimfiɗa, kullum kana kan cinyanta. Sannan mala ya ce wa analatka ihsanan, ta samar maka da abin da ya shafi kyautatawa, wa rafdan, wato wa rafdan fa in asabaka maradun, ta samar maka da kyautata da goyo. Sannan fa in asabaka maradun, duk ran da aka ce ka samu rashin lafiya, baka da lafiya, au shakaya, au shikayatun, ko kuma a waye gari ko wani cuta ta same ka, azharat min al-asafi, sai ka ga ta shiga cikin damuwa, fauqan nihaya, tana ihu tana kuka tana a kama yaro na ɗauki, wa adalat huzun, bakin cikin ta yawa to ainihin tsawaita, wan nahibu, da ƙuraren da take yi, wa bazalat malaha littabibi, ta ɗauki dukiyanta da take so ta miƙa wa likita. Walau khayyarat baina hayatika wa mautiha, da za a ba da tsabi tsakanin rayuwarka da mutuwarta, da a ce kai ka rayu ita ta mutu, za ta zaɓi. Mala ya ce wallahi la talabat hayataka bi a'la sauti hadha, za ta nemi kai ka rayu ita ta mutu. Nawa aka yi? Daga an zo wani mataki da za a ce ko dai dan ko uwar, uwar ta ce ta zaɓi dan ya rayu ita ta mutu. Ka duba wani sacrifice ta uwa, wallahi ba ta iya, sai dai ko duk su tafi gaba ɗaya, ko kuma ta zaɓi kai ka rayu ita ta mutu. Dan Allah in ba uwa ba wa zai wannan? La ilaha illallah. Allah ta'ala ka ba mu daman sauke haƙƙin su akan mu ya hayya gayo. Mala ya ce haza wa kam, haza wa kam amalatha bisu'il khulqi, amaltaha bisu'il khulqi. Nawa aka waye gari bayan duk wannan sacrifice da ta maka da wannan fansa da ta bayar game da rayuwarka, nawa kuma aka samu lokaci da kai mata mu'amala mummunan mu'amala, miraran ya maimaitu fiye da su a yarga. Fada'at laka bitawfiqi, tare da haka tana maka, kana mata abubuwan da bata jin daɗi, amma tare da haka addu'a take tana Allah ya datar da kai.
Addu'a take tana Allah ya kare ka. Addu'a take yi a kanka. Wallahi mun haɗu da wani zuwan ba Sheikh Barista ya saka ranan wancan satin ne ko? Da ya zo yi lecture. Da ya zo yi lecture sai ga wani jami'in tsaro sai ya zo ya same mu tare da ni da shi yake mana wani jawabi. Wallahi ban taɓa jin wani jawabi da ya tayar min da hankali kamar wannan jawabi ba dangane da abin da ya shafi haƙƙin iyaye. Ya ce shi ne ya yi handling ɗin case ɗin wani yaro da ya kashe maman shi, ya kashe baban shi, ya kashe ƙanwan shi a jihar Kano bayan ya sha ƙwaya. Wallahi yadda yake ba mu labarin gaba ɗaya sai da na ji kaman in tsage da ihu saboda takaici da kuma ban tsoro yadda abin ya matuƙar bani tsoro. Saboda lokacin da abin ya faru muna da labari amma ba mu samu cikakkiyar ainihin me ya faru ba sai da shi wannan mutum ya ce ai shi handling case ɗin, kuma yake cewa yanzu labarin da nake muku yaron nan an sake shi yana rayuwa yanzu. Ya ce ni na yi handling case ɗinsa. Ya ce wallahi sadda yaron ya je ya sha ƙwayar ne ya shigo gida ya samu baban shi ya cike shi da wuƙa, ya bi ƙanwarsa ya cike da wuƙa, ya bi uwar. Abin da yake ba da mamaki a sadda ya yana cika ma uwar wuƙa tana cewa na yafe maka, yana cika mata wuƙa tana na yafe maka. Wallahi wannan kalmar ita ta tara min da hankali. Yana caka mata wuƙa tana na yafe maka duniya da lahira. Babu tashin hankali labarin da ya tada min da hankali game da abin da ya shafi haƙƙin iyaye irin wannan labarin. Amma ka duba yadda aka yi handling case ɗin shekara da shekaru, amma daga ƙarshe wannan yaron ya yi free. Wanda kamata ya a ce wannan yaron ya yi koda ba a kashe shi bai life in prison, entirely life in prison. Malam, wani abu sai Najeriya. La ilaha illallah. Kai kowane labari da yake da tada hankali irin wannan, mahaifiyar da ta haife ka, ka ɗau makami ka cika mata wacce ta yi sanadiyar zuwanka duniya. Wannan rai uku fa a take guda, rai uku ya sulwantar ta, ga ran mahaifansa, ga ran ƙanwarsa, ga ran mahaifiyarsa. Criminal irin wannan a Najeriya a ce wai an wayi gari an gama hukunci a kai, sannan da ƙarshe a ce mutumin nan ya yi free yana yawo. Yanzu wannan ba barazana ba ce mazaman lafiyan ƙasa?
Kai a arewa a ƙasar musulmai kuma santa.
Ka je ka duba a yankin kudu, wallahi sun fi taking wannan abin serious kan cases fiye da mu, fiye da mu. Kwanan nan nake ji labari a kudu mutane huɗu ne da aka yi accusing nasa game da kidnapping, an yanke musu hukuncin kisa by hanging. Amma ka je ka duba galibi masu laifin da suka yi mummunan laifi a arewacin Najeriya har yau baka jin labarin wanda aka hukunta. Yanzu dai wannan mu da shi yake gaya mana jami'an tsaro ne, yake cewa wallahi ni ne handling case din, amma yana mai tabbatar muku wanda wannan yaro yayi free. To yanzu me zai wa duniya? Ubangiji yana da hikima da ya tanaji doka ya kuma tanaji masu doka. In har misali hukuma za ta zai zamanto cewa masu laifi suna yin laifi, babu wani mataki da ake ɗauka, ko kuma mutum ya yi laifi daga baya a sake shi, wannan hukuma ba ta da amfani. Kuma wannan shi yake causing problem na ɗaukar doka a hannu. Domin duk wanda aka yi mawa sai ce in ya tabbatar da ya ji hannun hukuma wannan yaro ya yi free. Mutane nawa suka yi kisan kai yanzu magana da ake sun yi free? Wa'inda aka kashe musu dan uwan babu diyan da aka ba su, suna kallon sa yana yawo a unguwa. Iyayen wa'inda aka kashe suna kallon yaron yana yawo a unguwa. Wannan bai zama barazana game da tsaron ƙasa ba? Wannan fa shine sharrin cin hanci da rashawa da ake yi wanda ya kawo lalacewan gwamnati da al'umma a yau. Ai akalla ko ba za ku kashe wanda ya kisan kai ba, ya kamata ya life in prison, a tsame shi a cikin al'umma don a tsarkake al'umma daga sharrinsa.
Tsame shi a
Duk wanda kuma ya zo ya attempting belinsa hada da shi, to da kai ma criminal ne. Ka zo ka karɓi mai laifi, to kai ma mai laifi ne.
To saboda haka yanzu wanda zai yi wannan kuma a ce an bashi yana yawo a cikin gari. Dan girman Allah, ya za a yi in ruwan sama ya sauko mu samu albarka? Ya za a yi rahamar Allah ta wadata a cikinmu? Ya za mu samu kwanciyar hankali? Fushin Ubangiji yana kan al'umma. To kaga a wannan matakin sai ran da aka gyara abubuwa kamar haka. Ya zamanto cewa mai laifi yana gidan yari. Kar ya zama mai laifi yana yawo a gari. Amma yanzu abin da zai baka mamaki a irin tsiya irin ta wannan ƙasar, akwai mutumin da sata akuya koyi yana na ya shekara ya kai 5 a gidan yari, yayin da shi kuma wannan ya yi firi
Wanda ya kisa.
Wanda ya kisan kai. Wanda za ka ji labarin abin da ya sata sai ka yi mamaki. Aka kashi gida, wani laifin nasa ma bai, wani ma sharri ne. Abin da ya sata bai taka ya karya ba, amma yana gidan yari. Ga wani cin ya yi kisan kai, shi kuma an fito da shi. Wanda ita ce magana da manzala ya faɗa mana cewa iza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Duk sadda kuka ga an ɗora al'amari a ba muhallinsa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku jira tashin kiyama ta kusa. Domin yana daga cikin alamar tashin kiyama ɗora ƙarya ba akan gurbinta ba da cin kuma amana. Allah ya kiyaye. Da haka malam sai yake cewa falamma ihtajat inda kibiri ilayka ja'alatha min ahwanil ashiya. Malam ya ce sadda mahaifiyarka ta kai tsufa, shekarun tsufa ya kawo mata, kai kuma a sa'an nan ne ka sanya ta cikin mafi wulakantattun abubuwa da ba su da muhimmanci a wajenka. Mala ya ce alaika, ina maka kashedi, fashabi'at wa hiya ja'i'a. A wayi gari mahaifiyarka tana cikin yunwa, kai kuma ka ƙoshi. Wa rawaita wa hiya qani'a, kai ka ƙoshi, ka wadatu da ruwa, mahaifiyarka tana can cikin wulakanci. Nawa ake fama a yau? Iyayen yau sai sun ji sun sana'o'i suke iya ciyar da kansu, amma kai ba ka rumfan mai shayi, ba ka wajaje kaza, ba ka wajaje kaza, duk kowa yana ganin ka cikin wadata da rufin asiri, amma abin da mahaifiyarka za ta ci wannan sai ta roƙa wani lokaci. Malai yake cewa wa qaddamat alaiha ahlaka wa qaddamta alaiha ahlaka wa auladaka bil ihsan wa qabalta ayadiha bin nisyan. Saboda rashin mutunci irin naka, ‘ya'yanka da matanka ka killace su, ka ba su kulawa ta bala'i, muhimmin kulawa, amma mahaifiyarka ka sa hannun mantuwa, ka manta da labarinta. Akwai wanda nake baku labari cewa kyauta yawa buduru karuwarsa ta rena ta sa aka aika wa uwarsa ta dinga sa masa albarka. Kyautan da ta rena ta aika wa uwarsa, ta ce a kai ma uwarsa, ita ba matsiyaciya bacci da za a ba ta wannan kyauta. Karuwarsa. Ka je ka duba da abin da yake faruwa kenan. Mala ya ce wasu uban ladaika amaraha wa huwa yasir. Kai al'amarin mahaifiya fa yana da girma, wahala gare shi, amma fa wa huwa yasir, amma mai sauƙi ne. Kai kana ganin shi da wahala ne, amma yana da sauƙi. Wa qala alayka amr umraha, ga shekaru sun ja, wa huwa qasir, shekarunta da kake ganin kamar sun yawa bai da yawa. Dan kamar yadda ya ga muku, yana da wahala ka ga mutumin da yanzu ya shekara 10 da iyayensa. Hajarta hawa malaha siwaka, ka kaurace ma iyayenka, ba kuma da su wanda ya wuce kai, ba su da wani wanda ya wuce kai. Siwaka Nasiru, ba mai taimakon su ba kai ba. Haza wa maulaka qad haka an ta'affufi, kuma Allahnka da ya halicce ka tuni ya maka shi ne ya ce kar ka fara. Wa atabaka fi haqqiha, kuma yi maka kashedi game da haƙƙinta bi itabin latif, ta fuskan abubuwa da ya kamata ka dinga yi mai kyau wanda zai zamanto cewa tausasawa ne gare su. Sato aqabu fi dunya ka bi uquqil banin, bi uquqil banin, kuma ka jira wala in dai kana nan a raye Allah zai maka hukunci da 'ya'yanka. Wa fi akhiraka, a lahiranka kuma bil bu'd min rabbil alamin, Allah zai nisanta ka da shi. Yunadika bi lisanit tawbiki, Allah yana maka kira da kira ta gatse, wa tahdidi da kuma gargaɗi.
Zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Allah yana cewa wannan mummunan aikin da kai ka taho lahira da ita, da kuma ka samu mummunan sakamako irin wannan, wannan shine sakamakon abin da hannayenka ya gabatar na tozarta haƙƙin iyaye. Kuma ka sani sakamakon da ka gani a lahira Allah ba azzalimi ba ne, saka wa iyayenka yayi. So haka kaga a nan wannan magana da muka yi, wala kowa ya je nazari ya lissafi, haƙƙin iyaye yana da wahalar sauke. Amma kar ka riƙa lissafin cewa a'a ai ni wallahi ban da shi ne, a'a kaka fara, ai wallahi ko me za ka yi ka je ka nemo, saboda mahaifinka sadda kake ƙarami ba abin da bai ba da ya rufa ma asiri. To kai dan me yanzu kai ba za ka yi duk abin da ya kamata ba dan ka rufa masa asiri? Dan me za ka yi duk abin da ya kamata ba ka rufa mahaifiyarka asiri? A ce yau ka ga mace ce wacce take shekarunta 50 60, 50 60, amma tana fita tana ta buga buga za ta nema abin da za ta ci. Kai ko kana da albarka? Akwai matsala fa, akwai matsala. Malam ya lero wani baiti nan mai mahimmanci, ya ce li'ummika haqqun law alimta kathiran kathirun kathiruka ya hadha ladayhi yasiru, fakam laylatin batat bi thiqlika tashtaki laha min jawaha annatun wa zafiru. Yace wa fil wadi law tadri alaiha mushaqqa famin gusasin min hal fuad yatiru, wa kam gasalat ankal adha bi yaminiha wa ma hajruha illa ladayka yasi sariru, wa tafdika mimma tashtakihi bi nafsiha wa min thadiha sharbun ladayka namiru, wa kam marratan ja'at wa atatka qutaha hananan wa ishfaqan wa anta saghiru, fa'aha lidhi aqalin wa yattabi'u al-hawa, haka ne, wa yattabi'u al-hawa, wa aha al-a'ma wa aha li a'ma al-qalbi wa huwa basiru, fadunaka farghaf fi amimi du'aiha fa anta lima tad'u ilayhi faqiru. Wannan shine baitin da ya rera. To me yake faɗa a baitin? Yace li ummika haqqun, ya ce law alimta kathira kathir, lalle mahaifiyarka tana da haƙƙi a kanka, ina ma da ka sani, wanda haƙƙin yana da yawa. Kathiruka ya haza, wannan haƙƙin da kake ganin shi da yawa ko to ladaihi yasiru, abu ne mai sauƙi yayi. Saboda in ka ɗauka ka ba su ɗan kaɗan ɗin, sai ka ga albarkar da za su sa maka. Daga cikin hikimar da Allah ya wa iyayenmu, ko yaya ka ba su abu sun dinga sa maka wa. Kuma ka je ka lissafa abin da kai kake ci da iyalanka ba ta cin kwatansa, ba ta cin kwatansa. Daɗin da kai kake ji da matarka da yayanka, ita ba ta jin wannan kwatan daɗin. Shi yasa ka ringa ƙoƙarin kwatantawa. In an ci nama a gidanka, yi ƙoƙari ka kai mahaifiyarka nama. Akwai iyayen da wallahi rabansa da dama tan sallah, sai in sallah ya zo ɗansu ya ɗan kawo ne ko, amma banda wannan ina kama kar ka manta su a wannan shekarun nasu akwai abubuwa da ake buƙata su dinga samu. Ana so walwalarsu da shige da ficensu ya ragu, surutunsu ya ragu. Wannan ba sai lalle wanda Allah ya ba wa arziki zai kula da iyayensa ba. A rashin arzikin naka daidai gwargwado akwai abin da zaka ɗauke musu, akwai shi. To ya za a yi mutum a ce yau kana da yaya bakwai a takwas, ga maza ga mata a cikinsu, amma abin da zaka ce yana gagaranka. Wannan ko ce irin haihuwar yuyuyu ne. Idan ka ji ana magana haihuwar yuyuyu, wannan ita ce haihuwar yuyuyu. Ba shi ne abin da ba shi ke cewa da haihuwar yuyuyu gwamma ɗaya wa kwakwara. Gwamma ɗaya. To sai kaga kuma wai a cikin 'ya'yan da Allah ya baya guda bakwai, da za su kwanta, da za ta kwanta rashin lafiya ko uba ya kwanta rashin lafiya, da karo karo za a kai shi asibiti. Ga wani ne yana da waya a hannunsa ta 150,000, amma ina sai ce a wane ya kawo wane. Wannan fa asibiti za a je ko ya rai ko ya mutu.
Kan da kyashi.
Wanda a sadda ita mahaifiyar za ta ɗauki nauyinku ba karo karo ta yi ba. Ta ya za a yanzu akan matsalolinta za ku yi karo karo? Ai malam, gaba gaɗi kake yin abinka, ba abin da ya dame ka da kowa. Yanzu ɗauka za ka yanzu mahaifiyarka ce, Haka kai kana sauke nauyi ne, ba abin da ya dame ka da sauran ko su ko kasi, kai kai mana. In kai kaya asara ne, in kai yanzu ka ɗauki nauyin mahaifiyarka, ko da sauran suna da arziki sun hana ko ba su bayar da yawa ba, kai kaɗai kai akwai hasara a cikinta? To wace irin ƙyashi ne wannan zai sa misali za a kai uba asibiti ko uwa asibiti, wai sai an yi karo-karo? Wannan ƙasƙanci ne, ƙasƙanci ne. Kar wanda ya bayar, kai abin da za ka yi.
Ai wani bai ba, wani bai ba.
Ta ce wani bai ba, ni kaɗai ta haifa. A sa'an nan sadda kuke ƙanana kowa yana mamana mamana, haka ne? Amma a yanzu da taimako ya buƙata, kai ma mamanka ne, kai ma mamanka ne, kai ma mamanka ne, kai ma ka kawo, wani bai kawo ba, ni kaɗai ta haifa. Kai ka ɗauka cewa kai ta haifa, tunda kai ne na kirkin. Ba abin da za ka ɗauka a duniya ka wa iyayenka wanda kake tunanin ka biya su a shiga ta mala, bare kai tunanin wane da wane bai bai na ruwanka da shi. Kowa ba lahirar shi yake gyarawa ba. Ko kun bayyana abin da kyau? Wani sai ya ce a ai tunda babban yayanmu yana da kuɗi, mu ba sai mun bayar ba, shi zai ɗauki nauyin. Kai baka san albarka? Ko da yana da kuɗin da zai ɗauki responsibility mahaifinku, wannan ba shine dalilin da ya nuna cewa ku kuma kar ku yi ba. Yau kowa ai neman albarka yake yi. Yau a ce babban yayanku gwamna ne, shi yake ɗaukan the whole responsibility na family din gaba ɗaya, har da mahaifiyarku, wannan ba shi yake nuna cewa ko kar ku mata ba. Ko da zai bata duniya ne da abin da yake cikin, malam, in biyar kake da shi ka bata ta samu albarka. Saboda magana ake ta ka samu albarka, ba magana ake dinka wadatar da ita ba yanzu. Amma kawai sai a waye gari kawai sai ga mutum kawai saboda akwai wani mai kuɗi a cikin gidan, shikenan yana taimakawa, sai kowa kawai sai haka da hannu. Kowa in ya samu kawai sai je ci gaba da sha'aninsa. Kai baka neman albarka, kun bar masa albarkar shi kadai. Ai competition ake yi. A in sallah ya zo, wane yayi kaza, wane ya mata layya, wane ya mata ɗinki, kowa yana neman wani abin da zai yi ne. Amma ka zo ga rayuwar mu a yau. Mala ya ce ai kafiruka ai fa kam lailatin batat bisiqlika tashtaki